Ce wadda kathirun min ahlil kitabi, ƙarshen buri da yawa daga cikin Ahlul kitabi, law yardunakum ba'da imanikum kuffaran, bayan kun yi imani su samu dama su cizge ku daga kan imani su maida ku kafirai. Don me? Hasadan min indi anfusihim. Kaga hasada, kai manzon Allah ya gaskiya ya ce ka shaidun ku da hasada, domin hasada ta'kulul mai alhasanat kama ya'kulu an-narul hatab. Tai za su canja ku su mai da ku kafirai. To da wannan abin za a yi sau ɗaya sau biyu ya wuce, ai da sauƙi. Amma wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku. Yaƙin nan bishattal wasa'il, bishattal wasa'il, hanya iri-iri su bullo nan. Idan ba ku karɓa ba su zagayo ta can, in ba ku gane ba su bullo ta can. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Menene gaya? Domin yaƙar kuɗin wasila ce, wa ma hiyal gaya? Sai sun raba ku da imani in istata'u, idan suka samu dama za su raba ku da imani. Wannan shine yaƙin sunkuru. Ana ganewa? Yawa. To kaji kuma ba yadda ba su iya, in sun tashi yaƙar ku Yahudawa sun ga dama su ɗauko hayar ustazu, gemunsa ya fi naka, wani ma ba nisfu saƙi ba rubu'u saƙi ne, amma karan farautar Yahudu ne. Kuna ganewa? Sai ustazu ya tashi, assalamu alaikum jama'a, inna dina yusrun, inna dina yusrun, walan yushadda dina ahadun illa galabahu. Ga gemu, ga wando dangale, ga alamun addini, ga larabci, wakilin Yahudu ne kuma angulu da me, kuma gashi ya faɗi magana annabi, dole ku saurare shi. Ke muku addinin nan sauƙi gare shi. Allahu akbar, sauƙi gare shi, ba wanda zai tsananta face addini ya gagare shi. Ashe kai ustazu sha tale tale yake yi, akwai inda za shi sai can an jima. To abunda nake so ku gane kuma ku fahimta, shi addinin musulunci yana da sauƙi, yana da sauƙi. Yawwa, shi yasa ake so ka haifi 'ya'yan da za ka iya musu tarbiyya. Kar ka haifi 'ya'ya da yawa, to kai kuma tallar da aka baka kenan. Eh, kai yanzu in ba munafiki ba, waye zai ga taron nan bai farin ciki ba? Sai dai munafiki. To wannan taron shine kafirai ba su so. An ɗauke ku daga kan me yasa ake haihuwa. Dama kai tunaninka ana haihuwar ‘ya'ya ne don su sun abin da su baka abinci? Ha malam, bi isa hadhihi fikira. Ana haihuwar ɗa ne don ya bauta wa Allah. Duk annabawan da suka roƙi Allah haihuwa cikin Qur'ani ka je karanta. Daga wanda yake roƙon Allah ya bashi ɗa ya taya shi da'awa. Ya Allah ka bani ɗa, yarithni wa yarith min ali Yaqub, ko yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Duk wanda ka karanta. Me zai gada? Dama annabin nawa gare shi? Ba kuɗi suka zo da shi bai. A'a, da'awar ce yarithuni fi da'awa wa yarithu min ali Yaqub, a cikin aikin me da'awa. Ka bani ɗa, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum. Menene rasulan din zai yi? Yatlu alaihim ayatika, ko ba shine ba? Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, duk ba shine ba? Idan za mu yi ta kawowa duk shine dalilin. To yanzu ga ustazu kura da fatan me ta ba jama'a, kuna ganewa? Ce ai abin da ake so ka haifi ƴaƴan da zaka iya riƙewa. To yanzu kai ustazu in na tambaye ka zaka gaya mun dama kai ke riƙe da kanka? E, kai ustazun tukun mu fara ta kanka, kai ke riƙe da kanka? Idan ba kai ke riƙe da kanka ba, ƴaƴan nan ma ba kai ke riƙe da su ba, ko ba ka ba? Kai wa ke riƙe da kai? To su wa ke riƙe da su? Nahnu narzuqukum wa.
Wa iyyahum nahnu narzuquhum. To kuma ka ce ka haifi 'ya'yan da za ka iya, to ustazu kamar nawa za ka iya? Ce to ai ka san hukumar tsara iyali ta can aka ba da kwangilar kenan. Hukumar tsara iyali, kuna lura? Ta ce kada a wuce yara biyu, in an yawaita kada su wuce uku, saboda ka iya control. Sai a buga turanci, waƙa iya control. Idan ba Yahude maƙiyin Allah ya biyo ta hanyar ustazu da geme, za a ha'inci addini da mai addini yana sakin fatawa. Don ko wannan fatawa mai sauƙi malam sai ku yan mu'ashara. A ni fatawa tazarar haihuwa ya tunu muka ce ta. Mu fatawar mu shine ai ta haihuwa, ba wani tazarar haihuwa in dai ba ciwa ke ko wani abin da ya kai kawo ba, ai ta haihuwa. Mu a nan muka tsaya. To kaji kuma masu cewa a yi haihun da wanda suke caka a haihun, wannan duka yana ba ku misali ne kafin wuce. Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Jama'a muna fahimta? Yaƙi ne na sunkuru. Yanzu kai idan ba ƙwaƙwalwarka tana ja ba na yaran zamani, idan ba ƙwaƙwalwarka tana kawo wuta ba, ya za ka yi zaton liman zai hainci addini? Eh? Sai dai kuma shi ba Yahude yana iya amfani da kai, baka san amfani yake da kai ba bawan Allah. Idan ya zauna ya nashi falsafa ya bayani, sai ya kama hankalinka, sai ka tafi mimbari kana tallar hajarsa baka sani ba. To nan muna baka uzuri. Duk da a wayi gari mutum ya zama ɗan dola dolo kuma yana mai da'awa, ba dai haka aka so ba. Ya kamata mai da'awa ya zama akan mustawa aliya na faƙafa, na wayewa ta gaske. To yana amfanin dolanci? A'a, in ba ka iya ka ba da guri. Wato kaji, ba ka iya ka ba da wuri. Ya jama'a, bai Yahuda ya ga dama ya baka tallata ba. Ka ga liman ya yauce fa ne yana riƙe da jaka an rubuta Benson ko Rothmans. Bature ba zai yi yawo da rigar kamfaninka na ruwa ko kamfaninka na kaza, sai dai ka biya shi kuɗi, awa 6 zai yawo da rigar kamfaninka. Wannan yawo rigar ka fa kaɗinka, amma da tallar kwalban lemo ya yawo a gari na awa 6 ya ma tallaka ba shi ‘yan daloli ya koma gida ya kwanta, shi kenan aiki ya maka. Amma yanzu wannan ya kawo ruwa ya ɗora nan muna tallar wani kamfani ko kawo babu, kila ma ruwansa ya muka da tsada, ko ma ajiye nan muna mai talla, duk midiyan mu ta ɗauka muna mai talla, bai ba mu ko kabo ba, saboda ba mu da tsari. Dan dukan ce ba mu da kan gado ku jawo shi, amma bari basha kan ba mu da tsari. Da muna da tsari sai mu je mu karɓo talla in talla za yi. A to laifi ne in yi talla yau, in yi karatu gobe ku ji ni ina talla kamfani, neman kuɗi nake. A'a, to in ba kuɗi ba zai yiwu. Da ne aka aurar da ake ba da aure, na baka ita bi ma aka mi alqur'ani. Yanzu wani ustazu ake ba bi ma min alqur'ani. Waye zai baka diyarsa bi ma aka min alqur'ani? Ba ce babu, amma dai za a yi wuya ka ba a samu. Sai dai bi ma aka min dinari wadda dani. Muna gane abin? Wannan abin da nake ƙoƙarin faɗa shine za su sa ka aiki baka sani ba ka saba wa Allah, ko kuma kana sane a baka aiki, kamar yadda yanzu muke gani lil asafi shadid. Malama addini ku ya haƙuri, mu makaranta ce muka zauna wanda ake magana da mu, shi yasa mu ba muka tashi muna magana ne da wanda ke gaban mu. Wallahi akwai lokacin da Sheikh Ahmad Adam Algarkawi idan yana maka wa'azi ko yana ma karatu, kai ka san da kai yake. Wallahi ya ga da ba ya nuna ka ma ya nuna ka, ba abin da ya damu malam. Mata da kake gani akwai wadda zai mata ba daɗi kuma gobe ta dawo tun da domin Allah take yi. Ana ganewa? Domin Allah yake yi. Domin in bai haka ba wurin sai ya lalace. To musaba da in ana magana musan da mawaki. Bai yiwuwa a ce malamin addini wanda yake ɗauke da saƙon manzan Allah Ya koma karen farautar ɗan siyasa. Eh? Ko kun lura? Idan aka tashi budget, ba a ware na malaman addini. Ban taɓa ji a Najeriya an yi ba, a iya sani na. Amma idan suna buƙatar talla, suna zuwa wurin mu musu talla. Kamar Bucha Abuja ana da majalisar limamai da ake zama don Alhamis. Majalisa kusan suna cewa dai a Najeriya mafi ƙarfi. So dan ita ke ma haɗa kan sauran wurare a zo a cimma wasu abubuwan da ba a kai gare su. Sai a ce maka yau Androx za su zo, suna da jawabi, sai su zo same mu. To da Allah muna so a mimbari a yi wa mutane bayani akan illar shan ƙwaya saboda kaza kaza kaza. Wannan yawon da suka tako daga ofis suka zo wurinmu, sai sun cire kuɗin sun zo. Haka ne? Kuɗin kaza, kuɗin duk yana ciki, amma mu ba su ba mu kokobo ba. Kuɗin nan dai shugaban drugs ba kuɗin babanka ba ne, ba na babana ba ne. Kuɗin menene? Kuɗin ƙasa ne. Da haka yanda ka ɗan ɗebi kuɗin yawonka, ni ma ka ɗiba kai me ka bani, kuma mu'azzasan mukarraman. Ashe ma ina da mimbarin kenan, ashe ina da sauti. Wallahi aikin da mimbarin malamai yake wa 'yan duniya, gidan rediyo da na talabishin wallahi baya musu. Amma da yake su masu mimbarin ba su fahimci mimbarin ba tukun. Eh, akwai sauran magana, ba su fahimci mimbarinsu ba da ƙarfinsa da tasirinsa. Sai mu tashi mu ce musu shan ƙwaya ba kyau. Yanzu zuwansu ya sa muka gaya wa mutane shan ƙwaya ba kyau, ko dama muna faɗi. To da sai mu ce musu ba yi, ku tashi ku ba mu guri. Gobe kuma sai su ji mun yi, su san ba don su muka yi ba, don wa muka yi? Ba su ko bence ne. Abin yana da yawa, amma dai zan riƙa ɗan dunkule shi ne. Amma yanzu ina jin kun fahimci yaƙin da ake na sunkuru. To wani lokaci a sa ka talla abin kirki, wani lokaci a sanya ka tallar gunkin Annabi Ibrahim suke cewa ko wa zai sai abin da ba zai masa amfani ba ko? To mu je. Yanzu mun fahimci cewa za su ci gaba da yakan mu kenan, ta inda muke zato da inda ba mu mai ba mu tsammani, ko ta ina hari za su yi ta kawowa. A yanzu babu inda suka mai da ƙarfi irin wajen waɗannan yara 'yan mata. Kun lura? Eh? Ka ƙi tura 'yarka makarantar boko, matsala. Ka tura ta makarantar boko, matsala. Kuma tana ɗagawa daga firamare ta je sakandare, salon shegantaka ta canja daga manhajin. Tana zuwa senior sakandare, ana ganewa? Tana tsallake senior sakandare ta jefa ƙafa a jami'a, salon ya mai ya canja. To haka abin zai ta tafiya. Ita mace, kamar yadda nakan yau maimaita wannan, idan aka samu akasi za ta wuta, Allah ya sauwaƙe. To mugunta gare ta ita mace da ka ganta, ba ta zuwa wuta ita kadai. A cikin mutum huɗu sai ta janyo guda, ko dai ta janyo ubanta su tafi tare, ko ta janyo ɗanta su tafi tare, ko ta janyo ɗan uwanta su tafi tare, ko ta damƙo mijinta. Amma da wuya mace ta je wuta ita kadai, da wuya. Saboda me? Tana kewaye da waɗannan mutanen tun daga farkon rayuwarta har me? Har ƙarshen rayuwarta, a matsayin su ke sa mata ido. Shi yasa la tuzawwijul mar'atul mar'ata, ba ka kace ba, mace ba ta aure da me mace. Ƙani zai zauna ɗaurawa yayarsa aure nawa akai, shine waliyinta, gadiyan ɗinta ne. Ɗa ya zauna a ɗaurawa uwarsa aure nawa akai. Ashe kenan mace tun daga farkonta har ƙarshenta tana cikin gata. Muna ganewa? Tana cikin gata. Musulunci ya maida mace almar'atu ibnatu, almar'atu zawjatu, almar'atu ummun, almar'atu, ba haka take ba. Babu waɗanda ake yaƙa ana ziga su su yi faɗa da mu kamar mata, ba dare ba rana. Idan ma ka ce ba za ta ba, ya an gane ai. Eh, kana gini wannan yallaɓai tana rushewa. Wala yazaluna Yuqatilunakum bi shattal wasa'il, hanya daban-daban. Wal harbu qa'imatun fi akthar min sa'id. Yaƙi tsakaninmu da su dan yana yi. To kaji, idan muka je gaba kaɗan, faɗan namu da su bada'an bisha'i'ati wantiha'an bil qumbula. Ina ga ba sai na fassara wannan ba ko an gane mai abin ke nufi. Bada'an bisha'i'a wantiha'an bil qumbula. Kafin ba Yahude ko ba Nasare ya yaƙe ka, sai ya fente ka. Duk duniya ta gamsu cewa kai ɗan ta'adda ne, wato so yake ya kashe ka, amma in ya kashe ka za a yi mai ca, domin shi ɗan adam fitira ce insaniya, tausayi, ko ba haka ba, da ƙin zalunci. Fitira ce insaniya, tausayi da me, da ƙin zalunci. To da ya zalunce ka, duniya za ta mai ca. To yanzu kuma shi yana son ya zalunce ka ɗin, ya za a yi ya zalunce ka ɗin? Sai ya fara fente ka. Kuna ganewa? Ai wannan azzalumi ne, ai wannan ɗan ta'adda ne, ai wannan ya ta gaya wa duniya. To kaji, yanzu idan aka zo ana maka magana akan Hamas, ƙungiyar Hamas, maimakon mutum ya tambaya, duk wanda ya ce maka Hamas 'yan ta'adda ne, ka tambaye shi 1940 akwai wata ƙungiya Hamas. Duk wanda ya ce maka Hamas 'yan ta'adda ne, ka tambaye shi ka ce 1940 akwai wata ƙungiya mai suna Hamas? A'a. Ka tambaye shi yaushe aka kafa ƙungiyar Hamas. Sai da aka samu zaluncin duniya, aka ɗebo Yahudawa from nowhere, aka zo aka rasa inda za a aje su, sai ƙasar Falastinawa. Aka ɓalli wani gefe aka ba su, suka zauna suna cin garinsu, suna cin garinsu, suna cin garinsu. Wannan zaluncin, a kashe uba, a kashe ɗansa, a kashe matarsa, cin mutuncin yara da yi wa mata fyaɗe. Wasu waɗanda suke da zuciya irin ta mazaje suka ce ba a zauna hannu haka ba, ya kamata a kafa wata ƙungiya da za ta yi fito na fito da wannan zalunci. Shine aka kafa ƙungiyar Hamas. Ana ganewa? Ko da kake ganin a wani lokaci kamar Iran tana taimakawa Hamas, Bahaushe ya ce mutumin da ruwa ya ci shi, ko takobi aka miƙa masa zai mai zai amsa. Kun gane magana? A'a, su Hamas ba 'yan Shi'a ba ne kamar yadda wasu ke yadawa, amma duk wanda ya kawo musu taimako suna karɓa akan wannan ƙadiyyar tasu. Na ba ku misali ne da wannan. Amma yanzu a duniya wace ƙasa za ka je ka ce kai ɗan Hamas ne a baka biza? Saboda an riga an ce ƙungiyar Hamas ƙungiya ce ta mai ‘yan ta'adda. Ka je ka duba daga kafa Hamas zuwa yau mutum nawa suka kashe. Ita kuma Isra'ila yaƙin nan na baya-baya mutum nawa ta kashe. Yanzu tsakanin Hamas da Isra'ila waye ‘yan ta'adda? Muna ganewa? Kaga Isra'ila su ne ‘yan ta'adda, amma Bahaushe ce dokin mai baki. Eh? Dokin mai baki. Haka ake. Saboda Hamas ba su da midiya. Ba su da midiya. Domin midiya, ku saurare ni matasa. Yauwa, ka sa akwai ustazu, sai ustazu ya ce ni ba na TikTok, domin TikTok ana iskanci. A ƙwarai kuwa, musamman ma ɗan iska. Ko ba gane ba? Wai ni ba na TikTok saboda TikTok ana iskanci. Gaskiya ne wallahi, musamman 'yan iska suna iskanci a TikTok. To kaji, amma bayan Allah kuma suna abin kirki a TikTok. To kaji, shi yasa muka ce idan ka shiga TikTok da kaga bidiyo ana innal hamdalillah, innal hamdalillah a TikTok, jefa shi, kai ma ka gan shi harba shi, kai ma tura shi, kai ma angaza shi, kai ma hankaɗa shi, zai kai inda zai kai. Suna ɓarna kuna gyara. Sira'u ne bainal haqqi wal batil. Amma in kuka ƙyale musu TikTok, kai malami da kace ba ruwanka da TikTok saboda ana iskanci kamar yadda ka faɗa, yanzu idan aka bar TikTok ƴaƴanmu suka je suka shiga, Kai baka shiga ba, me ake yi ma baka sani ko ba haka ba? Me ake ma baka sani ba. Wai ana iskanci a ƙwarai kuwa, sai ka faɗi inda ba iskanci yanzu. Ya? Za ka iya faɗa inda ba iskanci a yanzu a Facebook ba su yadda babu, baka je inda ake yi ba ne a TikTok, Instagram. Wai don me aka ƙirƙiro wannan abun ma gaba ɗaya? Media ba a ƙirƙiro ta don amfaninmu ba. Suka ce inna sahafatan lati fi aidil hukumatil qa'ima hiya alquwwatul azima allati biha nahsulu ala tawjihin nas, fasahafatu tubayyinu al-matalib al-hayawiyyah lil jamhur wa tu'linu shakawa ash-shakin wa tuwallidu ad-dajara ahyanan bayna al-ghawgha, wa inna fikrata al-hurriyyati kad wulida fi as-sahafa ghayra anna al-hukumat lam ta'rif kayfa tasta'milu hadhihi al-quwwa bi tariqatin sahiha fasaqatat fi aidina. Ai ba sai na yi bayani ba ko? Idan baka san meye media baka je ka bi wannan magana. Suka ce kaga media da ke hannun gwamnati hiyal quwwatul azima, ba wani ƙarfin da ya kai media. Hiyal quwwatul azima. Yanzu ana iya wayan gari a cikin 24 hours wannan karatun da muke kaga sama da mutum 10,000 sun kalla. Ko ba haka ba? Shi yasa wanda suka kawo media sun san me suka kawo. Suka ce hiyal quwwatul azima, ƙarfi ne mai girma, allati biha nahsulu ala tawjihin nas. Da wannan midiyan ne muke karkata mutane inda muke so. Fasahafatu, kaga midiya da kake gani jarida, tubayyinu al-matalib al-hayawiyyah lil jamhur. Duk wanda ke da wata buƙata ina yake zuwa ya fada? Midiya. Wa tulinu shakawa shakin, daga cikin amfanin midiya ana sanin koken mutane. Wa tuwallidu dajara ahyanan bainal ghawghai, daga cikin amfanin da midiya take mana mu Yahudawa, tana haifar da hayaniya tsakanin wawaye. Wa tuwallidu dajara bainal ghawgha, aka ce al ghawgha taron wawaye, taron sakarkaru. Idan wani ya fito ya zage ka, maimakon ka neme shi ku yi magana, kai ma ka zaga ka zage shi ma da ya zage wani. Ana ganewa? Ce duk mu muka hada wannan rigima. Suke cewa ghaira annal hukumat, sai dai gwamnatoci lam ta'rif kaifa tasta'milu hadhihi alquwwati bi tariqati sahiha, ba su san hanyar da ya dace su yi amfani da midiya ta hanya mai kyau ba wajen kawo amfani. Fasaqatat fi aidina, sai midiya ta faɗo hannunmu. Yanzu ana cewa a duniya 97% na midiyan duniya tana hannun Yahudawa. Ko da ba su ka gani ba a kai, misali yanzu a ce mun yi tashar Sunna TV, amma ba za mu iya ɗaga ta a ganta a duniya ba sai mun je mun biya Yahudawa kuɗi, in sun so su nuna mana, in sun so su cire mu. Kenan har yanzu ke da media? Eh, ba ku gana ana cewa yanzu an canja Sunna TV daga wuri kaza ta koma wuri kaza, yanzu an canja Manara daga wuri kaza ta koma wuri kaza. Ai media ba tamu bace, yan hawan feda ne, ba mu da namu, suke da me? Jama'a wallahi ban san ko kuna gane me nake faɗa ba, da yake abin da yare ne, amma ina son a fahimci me suke cewa su. Sai suka ce duk gwamnatoci ba san ƙarfin midiya ba, sai muka zo a hankali a hankali sai muka siye. Amma mai neman ƙarin bayani akan irin yadda Yahudawa suka yi zurfi a karɓar midiya, ka karanta littafin da ake ce ma Haqiqatul Yahud. Haqiqatul Yahud. To kaji, muna ganewa? Ka karanta wancan littafi. To muje. Don haka suka ce fasaqatat fi aidina, media sai ta faɗo hannu. Da media suka ce mun samu nufuz, a harasna nufuzan, mun samu ƙarfi daga ta hanyar media, duk sharrin da za mu yada mun yada shi. Su suke faɗin haka ba. Ina ganin a shafi na kawai na ɗora bidiyo, short video tsakanin minti 7 zuwa minti 1 haka, irin short video ya fi guda 10,000. Ana ganewa? Muƙaddara kai ma ka yi haka, kai ma kai haka, kai ma kai haka, kai ma kai haka. Yanzu wannan abin da muka tura zai riƙa faɗa da wanda yake wurin.
Wani zai wuce yana scrolling, sai ya ga malami, sai ya ce bari in ji me yake cewa, dalilin shirya sa kenan. Kamar yadda ya wuce ya ga ɗan duniya yana magana, ya ce bari ya ji me yake cewa, daga nan ya faɗa. A ba ka ganin aka kafa tarko bera ya zo ci, ai wucewa ya zo yi, sai ga bari ya ɗan yi mai, ko ba haka ba, sai a afka. So abinda muke cewa ya jama'a, kada mu bari duniya ta tafi ta babbu anan. Yaƙanmu ne ake yi, to ni wa barin samu wurin da zan kwanta. So don haka suna farawa, idan suka tashi faɗa da mu, kafin su faɗa da mu sai sun goga mana bakin jini, sai sun sossoke mu, 'yan ta'adda ne, 'yan kaza ne, ana ganewa? Wantiha'an bil qumbula, daga ƙarshe sai su ba sabu tutun da 'yan ta'adda ne suna mana kaza, yanzu muna so mu tsarkake garinmu daga 'yan ta'adda, sai ka ji bom dum, to an zo wajen. Dama bom ɗin ake so a zo a gwada a kanmu, amma ba zai gwadu ba sai an fara fenta mu. An fahimci wannan yaran? To haka ake mana. In muka je a gurguje, daga ko shafi ɗaya bai ba. Wai wayannan mutanen yaushe za su daina yaƙan mu? Yaushe ne? Akwai mai amsa? Wace rana? Eh? Hatta yaruddukum walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta me? Duk wanda yake so a daina yaƙashi ya koma Kirista, ya huta. Eh? Walan tarda ankal yahudu walan nasara. Malam, duk munafuncin da zaka yi, kai ƙungiyar interfaith, wai ƙungiyar haɗin kan musulmi da Kirista. A'a, lakum dinukum. Ba za mu iya haɗa kai ba, amma muna iya zama lafiya in muka so, ƙasa ɗaya mu zauna lafiya, wannan abu ne mai kyau. Amma mu ba za mu iya yin addinin su ba, ba mu da buƙata, su ma ba za su yi namu ba. Haka Allah ya gaya mana, lakum dinukum waliyadi. Da haka wani malami ya zo ana barbara addinai, addinai, ana ganewa? Yawa, duk yadda aka kai akuya ba ta haifi kare ba ai. Akuya, eh, ka taba ganin garken tumaki an ɗauko kare an sa don ana so a haifi kare salihi, salihin kare da bai haushi irin tumaki, sai a ɗauko wasa, zai yiwu? So da haka 'yan interfaith abinda suke so su yi kenan, kare ne suka ɗauko suka sa a garken tumaki, illa dai nemi hanya yi mai ya yi waje. Ka je ka gwada ruwa da mai, in ka zuba mai a cikin ruwa za ga ɗaya a sama ɗaya a mai, ana ganewa? To don haka yan abubuwan suna da ainihin yawa. Yaƙin da yana nan ana ta yi kuma ba za a daina ba, kamar yadda shi babban malami a Sheikh Muhammadu Amin Ibnu Muhammadu Al-Mukhtar Ash-Shankiti rahmatullahi alaihi ya yi bayani akan wannan, yake cewa a nan Allah bai bayyana mana ba sun samu wannan dama ko a'a ba su samu wannan dama ba. Sai dai wani wuri can daban sai Allah ya mana wani ƙarin bayani, sai ya ce al-yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum. Yau dai sun ɗaya ba tsammani, sun san cewa ba za mu taɓa yin su ba. Fala takhshawhum wakhshawun. Kawai a tsaya abu Allah. In nasara muke nema, America ba ta ba da nasara, Ingila ba ta ba da nasara, bare Faransa. Wa yake ba da nasara? To mu tsaya gare shi, da mun bi Allah ana ji ana gani sai mun yi nasara. Allah ka gyara zuciyarmu. To daga cikin abubuwan da na so in yi magana, wannan shimfiɗa ce na yi tsakani ga Allah, don ba a karatu sai da me shimfiɗa. To ina shimfiɗa ne zan yi karatun kuma lokaci yayi, so ba buƙata a yi karatun, amma zan faɗa mana wannan ko da wani lokaci na san tunda akwai muzakkira hannun malam zai zo ya ƙara shi karatu. Na farko shine at-tadakhulu fi manahij at-ta'lim, kutse kutse da suka yi mana a tsarin karantarwa, aka yi mana kutse, ana ganewa? Yanzu misali alaramma da ya iya karanta ƙur'ani ya rubuto shi da ka sau 10, ɗan kishin ƙasa ne, shi watsani ne, ɗan kishin ƙasa. Ba kwanan nan ɗanmu ya dawo ba, ɗanmu ne kaɗai bai mana rana ba. A to ba faɗin gaskiya, ya mana ranar ne? Eh, ko an ce muku tsoron addini ba. Don haka har ya je ya dawo ba inda ya amfani addini alal haƙiƙa. Shi kuma wallahi da ƙarfin addini ya zo, musamman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna.
Babu wanda ya taka rawa wajen kawo shi kamar wannan ƙungiya. Ba da dukiyarta. Kai, shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau a aljihunsa, Sheikh Abdullahi Bala Lau a aljihunsa, wallahi na san wannan, Allah kaɗai ya san abin da Sheikh Bala Lau ya kashe wa Buhari don ya zama shugaban ƙasa. Wallahi lazim. A aljihunsa haka yake ɗaukan malamai ya tura su gari-gari a faɗakar da jama'a, a yi musu bayani, a wayar da kai, a nunar. Zaɓensa na ɗaya da zaɓensa na biyu, Sheikh Abdullahi Bala Lau ya yi tsaye, kuma ya yi wannan ne da kyakkyawan niyya da kyautata masa zato. Ka duba irin kariya da Sheikh Kabiru Haruna Gombe yake ba wannan ɗan taluki. Ana ganewa? Amma in muka zo muka yi zube ban me, wallahi ina ga maka za ka samu ba wasu amfanin da su mutanen suka yi wa ƙungiyar ba, sai zagi sai suka janyo mana, ba su yi mana amfanin da ya kamata ba. Ita kuma siyasar demokaradiyya ba ni in baka ne fa, fahimta? Eh, yawa, in ba a baka, in dai zaka ba da ba a baka, to ba demokaradiyya yake ba. Mun gane ai. Wannan na babu misali ne. Shi kutse da suka yi mana a wajen karatu, duk ɗan da ba bai tafiya kan manhajin da kuka ɗora shi ba zai muku amfani ba. Ɗanka da ka haifa, abin da aka zuba masa a ƙwaƙwalwa, idan naka ne na gida zai maka amfani, idan na waje ɗauka aka masa barbarar tunani, wannan abin da aka ɗora shi aka shi zai yi. Shi yasa za ga ɗan boko, ku yi haƙuri fa, yawa karatu da biyu, ɗan boko sai ka ga dangin matarsa sun fi amfana da shi. Baka ji abin da Bahaushe ke cewa ba, da ka haifi ɗan boko gara ka haifi matar ɗan boko. Bari maimaita, da ka haifi ɗa ɗan boko gara ka haifi matar ɗan boko, domin sai kun fi amfana. Ni matsala ta shi ne ɗauko misali baro-baro, kuma ba na so yanzu nan da ina so in sake komawa gidan jiya. A ita waccan ai ƴan uwanta sun gane inda aka sa gaba, sun gane an yi gwamnati. Amma shi wannan ƴan uwansa na kusa da na nesa suna nan fi faƙarin da'imin. Eh, Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka hatta abin da aka yi mana, a ce yara gari ya waye su je boko, sai da yamma yaro ya zo maka islamiyya ya gaji, malami kai ta dukan shi na haka. Ni malamin islamiyya ne tun ina shekara 13, an bani class na koya ma wanda na dan fi su. So rigingimin islamiyya na taɓa ba da umarni, di yaron da ya zo, bare ma mu can da ake dawo da yaro 5, 5:30, za a sauke shi a mota, yanzu aka dawo da shi boko tun asuba sai 5:30 na yamma. Da an ce a daina kawo su, na ce a'a, a kawo su su saurari rabbana, ko rabbana su ji, akalla su tuna akwai rabbana. Eh, domin suna iya mantawa, kalmar tana iya zama garibiya. Idan ba su zuwa suna jin rabbanan nan ta ƙarfe 6, to nan gaba ma an kace rabbana sai ce me kenan? Kuna lura? Ni an ɗauke ni, idan da zan faɗi gidan kowa ya san gidan. Yaro ne aka haifa ɗaya daga cikin manyan ƙasar nan, aka haifi ɗansa, aka ɗauke shi aka kai shi ƙasar waje firamare ya sakandare. Da aka dawo da shi, idan aka ce za a yi sallah, an kira sallah, sai ce wai me yasa kullum ake disturbing mutane? Disturbing. Kana zaune sai wani ya je yana kwala ihu, yana ihu, yana ihu, sai yana tambayar mamansa, "Mommy, what is this?" Yaro ƙarami wai yana tambayar uwarsa, wai me yasa wasu mutane suke tashi suna kwala ihu? Ce ba ihu ba, kiran sallah ne. Ni an ɗauke ni kwangila malamin islamiyya in koya masa alamtara kaifa zuwa nasi, dan bai iya bai samu na sallah. Amma da muka zo muka zauna sai na gane cewa wannan yaron baya ma cikin musulunci. Abin da yake tambaya na, malam ya ce mu wata rana ce, "What is wrong with your brain?" Menene, me kenan da Hausa? What is wrong with your brain? Me ke damun kwakwalwarka? Wanda kwakwalwarsa ke da matsala menene? To haka ya ce min, me ke damun kwakwalwarka? Sai ce da kai da mommy kuna da problem.
Kuma serious problem. Duk kullum baka da magana sai Allah Allah, momi kullum Allah Allah. Wai wannan Allah, malam, please can you describe Allah? Is it something you can see? Is something you can touch? Wanda ya ɓace nemo shi ake. Idan da yaro ne ɗan makaranta ɗan yau da kullum, in ne bol da shi zai dawo hankalinsa. Amma wannan bin sa ake a hankali da a ceto mai. Wallahi ina gaya muku, da ƙyar muka yi fatiya. Sauran kawai kira ne akan tauhidi da yin 'yan dabaru ya yadda ma akwai Allah. Yanzu wannan yaron ubansa su ne manyan ƙasa. Ana iya zuwa wata rana a yi wa ubansa kara a sa wannan minista. Malamai da limamai, ku je ofishinsa ku ce ya kamata a yi wa addini wani abu. Bayan ya ɗauki addini fitina, matsala ta farko a duniya ita ce addini. Inda ba addini da kowa zauna lafiya a yanda aka saka masa. Sai kuka zo masa da magana addini, da Allah daga lokacin akwai mai sauran mutunci? To wannan shine halin da ake ciki. Wannan shine da karatun da zan yi, ba lokaci ya kare, sai wani lokaci insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, to kaga na hararu ke.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Minti da kawai ganin mashi.
Yawa ce.
Na san kowane da kuɗin da a ce za mu samu malam gobe ma, ko kuma a ce a yi sallah a ɗora da mun shirya za a nan bayan an gama. To amma yanzu malam kuma yana da wani lacca ta gaba wanda zai yi kuma a cikin garin Katsina. Da mutum da dai malam ya shigo Katsina, malam ba zai shi ba. To sai mun zuba ki abin da aka yi insha Allah ta'ala. Da in ana kwashe da ba kwashe sai malam ya nemi wani, to sai a ba mu wani. Malam Sheikh Imam Ibrahim Aliyu Kaduna, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A yau ne aka mu da kai farko kuma a cikin wannan gari na mai albarka kuma a kai ya Allah ya sa yadda Allah ya haɗa mu da alkhairi a nan, Allah ya haɗa mu da aljanna haka. Shi ne malam ina ga wannan ba da ta da insha Allah. Duk da haka ne ga insha Allah. To kusan za mu yi ga abin magana shi mai majalisin a Sheikh Imam Rabi Abubakar Abubakar Salafi, wanda wannan majalisin sa ne a ƙarƙashin markazin Umar bin Baz, wanda ƙarƙashin wannan ƙungiya ta jama'a mai zalfi da wa Iqamatus Sunna, wanda ake gabatar da karatu mata wata wata, domin shi malamin ya ta'aliki ko kuma tofa albarkacin bakin sai yau karatun ta fara shi daga bakin malam Rabi. Kuma da yau za mu saka littafi da sauka ta kuma sai wata da insha Allah.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillahi, an saurari lakca daga babban malaminmu Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna da ya zo daga garin Abuja domin halarta wannan gari na Katsina mai albarka don gabatar da kasida ta zamantakewa aure ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Al-Mu'ashara Marriage Guidance and Counseling Foundation Katsina, ƙungiyar wayar da kai da kuma gyara zamantakewa aure ta jihar Katsina. Bisa wannan munasaba ne Bala ya shigo wannan gari mai albarka, sai muka samu dama kamar yadda malam ya shigo da wuri, muka tsara mahadarori, wa'azoji da kuma lakcoci a cikin wannan gari namu mai albarka, domin 'yan uwa iyaye maza da mata da matasa da abokai su amfana da guzurin da malam ya taho da shi. A wannan gari na 'yan ɗaki, wannan ce lakca ta biyu da malam ya gabatar a zuwan shi wannan karo. Jiya ya gabatar da muhadara a cikin jihar Katsina, wato wanda aka gabatar a nan tsohon Locust a titin gidan Lugga a masallacin Umar bin Khattab da yake na cikin jihar Katsina.
Wanda shi maudu'in wannan lakca shine rayuwa a lokacin tsanani, tsari na addinin Musulunci da ya ba da na yadda za a rayu in ana cikin halin tsanani, kamar irin halin da ake ciki yanzu, wanda malam yayi wa'azin take wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at. Yau kuma wannan ce muhadara ta biyu wadda aka yi mataki da alharbul barit, wato yaƙin sunkuru wanda ake mana na zagon ƙasa ba tare da muna ankara ba, amma ana ta zaizaye mu, ana zaizaye mu, ana cin mu da yaƙi. Wannan lakca ce mai matuƙan muhimmanci, amma ga waɗanda suke masu zurfin tunani, ga masu hangen nesa, masu ilimi da ƙwaƙwalwa da tunani, su suke kama zancen da malam yake yi. Wanda duk yake bai san ma inda aka dosa ba ƙasar nan, bai san inda aka dosa ba a duniyar musulunci da duniyar kafirai da mu da su, to karatun da ake yi ƙwaƙwalwar shi ma ba ta kamawa. Yana cikin wa'anda aka yi masunƙurin. An riga an ci su da yaƙin sunƙurin ma ya riga ya zaizaye su. A gulguji saboda lokaci, ɗan minti 3, abubuwan da malam ya tattauna mana dangane da ɓangarori da ake cin mu da yaƙi ba mu ankara ba. Na farko, rishin samun wakili ƙwararre da mu zai wakilce mu, yayin da maƙiyanmu kuma suna turo wakili ƙwararre ɗan wuru-wuru mai hayaniya, ɗan wawasu da wawa ga yankin shi. Mu kuma galibi muna tura mara baki, mara zurfin ilimi, mara ƙwarewa, mara iya magana cikin jama'a ya ƙwace 'yanci da haƙƙin yankinsa. To shi yasa galibi muke tura mafi yawan wakilai 'yan ɗumama benci, yayin da su mutanen can suke turo wakilai zaƙaƙurai. Wani namu sai a yi wata 3 bai miƙe ya ce komi ba, wani sai ya shekara bai miƙe ya kawo motion ko guda ɗaya ba. Abinda kawai iya in sifika ko shugaban majalisar dattawa ya ce wanda ya goyi bayan wannan motion ya daga hannu, sai ya haka, wanda kuma bai goyi baya ba ya daga hannu, duk ba a samu, sai kalilan ɗaya ko biyu. To majority carry the vote, nan ya fi amfani. Amma yadda zai kai ƙuduri ya yi wahala ƙwarai da gaske. Ai malam ya sani 2015 zuwa 19 lokacin Gudaji Kazaure, wallahi ya mana amfani ƙwarai da gaske fiye da masu turancin ƙarya. Gudaji Kazaure ba wakilin jihar Katsina ba ne, amma kusan duk arewa ya ba mu gudunmuwa. Ana mai dariya, turancin shi ƙarami ne, yana kama-kama a turanci, amma ya fi masu turancin ƙarya, tunda yana miƙewa majalisa ya kawo motion, ya tsara haƙƙin al'umma, ya faɗi gaskiya, yayin da wasu 'yan bokon na ƙarya ne. Wannan gaba wallahi 'yan siyasanmu da sauran shugabanninmu su yi tsayuwar daka wurin tura mana wakilai zakakurai ƙwararru waɗanda za su iya wakiltarmu don ƙwato mana haƙoƙinmu. In ba haka ba, haka za a dinga barinmu. Yanzu dai wannan shekarai bajet ɗinta ya te iska, arewa ba abin da za a amfana mana, duk bajet ɗin ya te can. Muna ji muna gani ba mai iya magana. Abu na biyu a gulguje, hanyoyin sadarwar nan. Ko kun sani cewa yanzu mafi yawan malamanmu masu ilimi da yawa, wani magani yake a sa mai kyamara ɗagutu ma ne, wani magani yake a tsaya a ce za a yi rikodin karatu ko a haska a gidan TV ko rediyo, gani yake ɓata lokaci ne. Yana nan ya ƙimshe kan shi wuri guda, ya hana ilimi tahiya.
Yayin da maƙiya Allah suke ƙara buɗe shafuffuka na yaɗa addinai da farfaganda da ra'ayoyinsu yana tahiya sassan duniya cikin jama'a miliyoyi, yana saye tunanin al'ummarmu. To ka gani? To ya kamata a ce mun gane abin da muke yi, cewa kafar sadarwa, gidajen TV, gidajen intanet, wato shafin intanet da ɓangaren wato gidajen TV na satellite da rediyo da waɗannan shafuffuka na social media, ya kamata mu ba su muhimmanci. In wa'ancan sun turo ɓanna, mu kuma mu tura gyara, mu tura alkhairi, mu tura tsarin addini, mu kare addininmu, mu kare mutanenmu, a ci gaba da muƙawama, mu da su mu gawa zai yi. Wal aqibatu lil muttaqina, mu ne Allah zai ba nasara. To ya kamata mu waye da wannan. Abu na uku da malam ya ce an mana shiga kutse, at-tadakhul fi manahijil ilmi. An mana kutse a manhaja ta ilimi. A ilimi an ci mu da yaƙi da yawa. Yanzu malam ya kawo misali, aramma mai 60 bai kai ɗan sakandire ba. Wanda ya sakandire yanzu zai iya samun aiki kuma shi mai ilimi ne, amma wanda yake da ƙur'ani izihi 60, in aka zo cike fam ɗin sansu ko makamancinsu, za a sanya shi cewa jahili ne, kuma ba wani mukamin da za a bashi na albashi a gwamnatance saboda cin yaƙi da aka yi. Kai ku duba hatta a boko, wanda ya karanta English, mathematics, chemistry, physics, matsayin shi ya fi wanda ya karanta Arabic ko wanda ya karanta Islamic studies. Digiri kuka yi, masters kuka yi, PhD kuka yi, duk ɗaya, amma wanda ya wancan ɓangaren an fifita shi an yadda wanda ya karanta addini. Makarantunmu na addini, malaman da ke ɓangaren boko an fi darata su akan malaman da ke ɓangaren addini. Kai ka duba timetable ta makaranta, za a sanya turanci, a sa lissahi, a sa chemistry, a sa biology da sahe, amma Islamic studies da Arabic a kai su ƙarhe 1:30, lokacin yara na jin yunwa. Kai ka duba ha gani a makarantun boko, malaman turanci, physics, chemistry ba a ba su bulala, ana ba su mukamai masu kyau, amma malamin Arabiya shi za a maida mai bugun 'yan makara, malamin Islamic studies shi za a ba mai bugun yara masu laihi, da haka yara ba su ƙaunar malamin larabci, domin mi shi ke dukansu. Duk wannan makirci ne. Ya kamata mu san abin da muke yi. A gurguje ba lokaci, abubuwan na kaidi da ake mana yaƙin sunkuru suna da yawa. Dole sai mun tashi tsaye mun ga cewa mun yi abin da ya kamata mu yi. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Muna wa malam godiya da fatan alkhairi akan wannan jihadi da yake mana ba dare ba rana, kuma dama wannan jiha ta Katsina jihar shi ce wa walidin wa ma walada. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya mai a mizani, kuma abin da yake karantar da mu ya sanya mu riƙe mu amfani da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Nura Abubakar Asali,
Malam ɗaki na kusa da malam.